من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, ba haka yan uwa masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da shigar wannan dare mai albarka, a dare na watan Ramadan, wadda Allah bisa kaddarawansa da ganin damansa ya ba mu aron rayuwa zuwa wannan dare mai albarka. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa tsawon rayuwa ya zame alkhairi a gare mu duniya da lahira. Kuma Allah bisa kaddarawansa da ganin damansa da nufinsa ya sanya bana tafsirinmu na dare a wannan masallaci mai albarka za mu gabatar. Allah ta mu Najeriya. Yanayi na farko shine muna cikin yanayin babu. E, kome ka taba za ka ji talaka na ce maka babu, haka ne? To kenar wannan shekara muna da buƙatar yawaita addu'o'i sama da shekara da ya wuce, ko in ce sama da shekaru da suka wuce. A wannan shekara, bayan wancan matsala ta farko da muke ciki na babu, a wannan shekara Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jarabe mu da wasu matsalsali waɗanda ba mu taɓa ganin su ba a baya. Matsaloli ne suna nan ɗingim, suna nan da yawa kawai. Waɗannan matsalolin sai ka ce kusan kullum hayayyafan juna suke yi. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fitar da mu daga cikin wannan matsaloli. To waɗannan ababe guda biyu, kusan idan ka ɗauki dukkanin 'yan Najeriya za su ce waɗannan su ne damuwoyinmu. Idan ka ɗauki matsala ta ƙarshe, damuwoyi da suke bayyana a cikin wannan rayuwa da muke, za ka iya kallonta ta fuska guda biyu. Fuska ta farko, jarabawa ne daga Allah Tabaraka wa Ta'ala saboda soyayya da Allah yake yi wa bayinsa. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana jarabtar bayi saboda ƙauna da soyayya da yake son bayinsa. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya ce, inna Allaha idza ahabba qauman ibtalahum. Allah idan ya so mutane sai ya jarabe su. Famar radiya fa alaihi rida. Wanda ya yarda da jarabawan nan daga gurin Allah ne, sai yardar Allah ta tabbata a gare shi. Wa man sakhita fa alaihi sukhut. Wanda ko yayi fushi da wannan jarabawa da Ubangiji yayi masa, to sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tabbatar da fusatarsa a kansa. Allah ka saba ma daga cikin irinsu. Na biyu, za mu ga jarabawar kuwa ta fuskar sabawa dokokin Allah Subhanahu wa Ta'ala da bayin Allah suke yi. Allah Tabaraka wa Ta'ala sai yake jarabtarsu da waɗannan jarabawan bayan jarabawa. Wata jarabawar ba ta kare ba, za ka ga watan kuwa tana bullowa. Wannan kuwa idan ka dube ta ƙarƙashin faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala, ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir.
Saboda yawar barna da muke yi, yawan sabo da muke yi, yawar bauɗewa Allah Tabaraka wa ta'ala da muke yi, yawar nesantan tauhidin Allah da aƙida kyakkyawa, yawan nesantan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da muke yi a ƙasa tamu Najeriya, sai Allah yake jarabtar mu da wasu irin mugayen jarabawa. Wannan jarabawan Allah Tabaraka wa ta'ala yana jarabtar bayinsa saboda ya faɗakar da su cewa sun goce daga hanyarsa, don haka su dawo don su samu rahamarsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ka fahimto da mu, ka karkato da zukatanmu zuwa ga daidai, ka ba mu ikon tabbata a kayi, kuma ka yafe mana kusakurai da muke kayi. ‘Yan uwa masu girma, babbar jan hankali da zan yi a gare mu, musamman mu masu sauraron tafsiri, a kowane majalisi daga cikin majalis da ake yin tafsiri na Alkur'ani mai girma, akwai ababe da ake so, laduba ne da ake son mai sauraron tafsiri ya sifantu da waɗannan ladubba ɗin. Ladabi na farko, ya fito domin neman yardar Allah Tabaraka wa ta'ala ya zo wajen wannan tafsiri. A yayin da zai zo wajen tafsiri, to ana buƙatar ikhlasi a wajensa, ya zame domin Allah zai je wannan gurin. Kar ya je saboda abokanai na duka sun tafi gurin, ni ma bari in tai in je in zauna a cikinsu, ba zai samu lada na sauraron Alkur'ani mai girma ba. Kar ka je saboda ina da buƙata na in haɗu da malam bayan an gama tafsiri, don haka bari in je in fake shi a gwajen, yana tashin tafsiri zan biya bukatata. Kaga buƙatar ka ce ta kai ka, ba tafsiri ba. Wannan yana daga cikin hasara da masu saurare suke yi a gwajar zuwa tafsiri. Wani zai zo tafsirin zai ce, a saboda mu ne manya a kwamitin tafsirin, in ba a ganmu ba ai zai sa jikin mutane ya mutu. Da haka sai ya ce zan zo ne domin in karfafi mutane. Kaga niyyarsa na da kyau, amma ba zai samu lada ba. Idan ya zo bai karfafi mutanen ba, kaga babu ladan ƙarfafa, babu ladan halarta. Lallai idan za ka zo, ka zo libtiga'i wajhillah, dan neman yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abu na farko da ake buƙatar shi mai sauraron tafsiri ya sa a cikin ransa. Abu na biyu da ake buƙata a gujar mai sauraron tafsiri, ana so idan zai zo, ya zo completely, ya zo bilkulliya, ya zo gaba ɗayansa, kar ya zo sashi sashinsa kuwa bayina. Abinda Laraba ke ce hadirul jisim ghaibul aql. Wani zaka same shi yana zaune, amma daga farko zuwa ƙarshe na awa ɗaya da ake yi na tafsiri baya nan gaba ɗaya, ga gangan jikinsa a cikin ku, amma kuwa bayi nan ka ce kamar tamkar kamar baya nan, domin kwakwalwarsa da tunaninsa baya wannan mahalli, baya wannan majalisi. Ana so idan za ka halarto, ka halarto da gaba ɗayar gangan jikinka. Sanar abu na uku da shi mai sauraron tafsiri, ladabi na uku da ake so ya kula da shi, ana so ya kula da ladabin istima'ul Qur'an, sauraron Alqur'ani. Sauraron Alqur'ani mai girma ba daidai yake da sauraron labarai na duniya ba.
Lokaci da ka zo wajen tafsirin Alkur'ani mai girma, ana buƙatar ka zamanto a nise, as-sakina wal wiqa. Ana so ka samu sakina, ka samu wikara ko wakara, nisuwa. Na biyu, kar ka kawo abin da zai kase fahimtar ka ga abin da ake faɗa. Abin da ake ce barrier of communication. Lokaci da ka zo kana saurare, malamin yana isar da sako zuwa gare ku, idan kana aiwatar da wani aiki, to wannan aikin zai kase ka ka fahimci abin da ake faɗa. Idan kuwa kana yi da wani ne, to wannan wani ka kase kanka, na farko kai ba za ka fahimta ba, na biyu shi ba zai fahimta ba. Wannan kuwa an gina wannan ladabin ne a ƙarƙashin mai faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, iza quri alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan ana karatun Alqur'ani mai girma, wa iza quri alqur'an, in ana karanta muku Alqur'ani mai girma, fastami'u lahu, kaga istima, ku saurara a gare shi, sai kuma mai wa ansitu, ku yi kawaici. Abu biyu, kaga abu na farko istima, ka kasa kunne ka saurara. Abu na biyu ansitu, ku yi samat. As-samat shine wato diddul harakat ne. Wato duk lokaci da ka zama kana yawan motsi, babu wato baka zamanto wato mai sama'a ba. Abinda ake ce kawaici da Hausa. Wasu Ubangiji Ta'ala ya jarabe su, zaka ga idan suna karatu, zaka ga an ana sauraron tafsiri, wani yana fitar da game a wayansa yana buga game. Wani idan yana sauraron Alkur'ani mai girma, zaka ga yana buɗe WhatsApp nasa yana magana a ciki. Wani yana scrolling ya ga wani saƙon ne aka sa a Facebook ko a YouTube ko a Twitter ko a Instagram. Yana scrolling yana dubawa. Kaga kenan yana faɗa wa Allah Tabaraka wa Ta'ala cewa awa ɗaya na sauraron maganarka ba zan iya bayarwa complete ba, sai na yi musharaka da wani abu. Sauraron maganar Allah Subhanahu wa Ta'ala ba daidai yake da sauran maganganun halittun Allah ba. Saboda haka ana buƙatar a lokaci da kake sauraron Alkur'ani mai girma, ka saurara ba tare da kayi masa kishiya ba. Kuma ku dubi ƙarshen wannan aya, fastami'u lahu wa ansitu, sai Allah ya ce la'allakum turhamun. Akwai abin da malamai ke cewa mafhumul mukhalafa. Mafhumul mukhataba, an ce la'allakum turhamun, tabbas za a muku rahama. Idan kuwa ya zama ba sauraron Alkur'anin kake yi ba fa, kishiyar rahama shine mai at-tardu minar rahama, shine al-ib'ad, za a nesanta ka daga wannan rahama. Tunda an ce la'allakum turhamuna, idan kai kishiyar waɗannan ababe guda biyu a wajen tafsiri ko a wajen sauraron Alkur'ani mai girma, to lallai kana iya samun kishiyar rahama ɗin. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rahama mana. Ladabi na huɗu da ake so mai saurare ya ladabtu da su yayin da za a karanta Alkur'ani mai girma, idan aka iso ayoyin rahama, ana so ya nuna kaskantar da kansa a gaban Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya roki Allah rahama. Ana so ya kaskantar da kansa gaban Allah, ya roki Allah rahama Da ya ji a cikin wannan aya. Idan aka wuce ayoyin azaba, to a wannan lokaci ista'aza, sai nemi sarin Allah subhanahu wata'ala. Wannan hadisin yana cikin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ko sallah yake yi, idan iza marra bi ayati rahma sa'al, idan ya iso ayoyin rahama ya wuce su, to Annabi sai ya roki Allah rahamarsa. Idan ko ya iso ayoyin azaba, ba kyalkyalewa da dariya yake yi ba, sai ya roki Allah Tabaraka wa ta'ala ya sare shi daga azabarsa. Allah ka ba mu rahamarka, ka sare mu daga azabarka. Yana daga cikin ladabi na sauraron Alkur'ani mai girma, ana so idan mutum zai zo wajen sauraron Alkur'ani mai girma, ana so ya kore abin da yake mai wari a jikinsa. Kar ya zo da kamar warin tafarnuwa, ko ya zo da warin taba a bakinsa, ko ya ci kurasa, ko wani abu mai wari, ko kuma ya sa turare da wadda ba za a iya kusanta, ba za a iya zama kusa da shi ba. Saboda mu'amala ne da jama'a, za ka zauna ne a cikin mutane. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya koyar da mu, idan za ka zo sallah masallaci cikin jam'i, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce to karkaci tafarnuwa, karkaci albasa. Man akala suman au qurrasa, a wani riwaya man akala basalan aw suman aw qurrasatan fala yaqrabanna musallana. Wanda ya ci tafarnuwa ko albasa ko menene su garlic, wanda ya ci tafarnuwa to kare zo masallacin mu. A wani riwaya da yake Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana illa dalili da yasa hakan, yace fa innal mala'ika tata'azza bima yata'azza minhu banu adam, saboda mala'iku na cutuwa da irin wari da ke cutar da ɗan adam. Wannan yana daga cikin ladabi, idan za ka zo, to kar ka zo da abin da zai cutar da wani ɗan adam. Wani za ka ga ya zo cikin mutane, zai zo da aswaki yana gogawa a bakin shi, wadda wannan goga bakin yana tadawa wani zuciya. Shi yasa Sheikh Jabir Aljazairi a cikin Adabul Majlis, laduba na zama a cikin jama'a, ya ce ba za ka yi aswaki a cikin jama'a. Yana daga cikin ladabi, shine ladabi na shida da ake so mai sauraron tafsiri ya ladabtu da shi, ladabi na riƙe Alkur'ani mai girma. A lokaci da zai saurari wannan tafsirin, ana so ya riƙe Alkur'ani mai girma a hannunsa yana karantawa. Za ka yi mamaki ka ga hatta malamai masu tafsiri, za ka ga mutum hafizin Alkur'ani ne, ya haddace gangarau ne, amma za ka ga ya sa Alkur'ani a gabansa yana karantawa. Saboda hadisin Imam Albaihaki rahmatullahi alaihi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ganin Alkur'ani rahama ce. Saboda haka yana daga cikin sunnar sauraron karatun, ko da kai hafizi ne, ka buɗe Alkur'ani a gabanka. Kuma lokaci da za ka riƙe wannan Alkur'ani, alal akalli ka yi mai riko na girmamawa, ya zame ka ɗauki Alkur'anin ka ajiye shi a guri mai daraja. Wani za ka ga zai ajiye Alkur'ani a kasa, zai miƙe kafafunsa, ka ce kamar ma ya aza kafafun nasa akan wannan Alkur'ani mai girma. Wannan kuskure ne.
Ana so idan zaka yi karatu, zaka saurari tafsiri, in babu wannan allo da ake ajiyewa, ka riƙe shi a hannunka. In ko akwai misali a inda kake zaune akwai wani abu, alal akalli ka nuna alama na girmamawa da darajtawa ga wannan abin da yake gabanka, saboda shine wato afdalul kalam, magana da yafi kowane magana falala a duniya, shine magana da yafi kowane magana kima da daraja a duniya, maganar Allah subhanahu wa ta'ala. Ana so idan zaka saurara, alal akalli ana so ka yi alwala. Yana daga cikin ladabi na shiga masallaci, ana so mutum ya shigo da alwala. Tunda a masallaci ake gabatar da tafsirin, ka yi alwala idan ka samu sarari. In ka shiga masallaci, ka yi nafila raka'a biyu kafin ka zauna, saboda hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: "Iza dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn." Idan baka samu guri ba, alal akalli kai nafila a waje, sanar ka kusa kai zuwa ga inda kake ganin zaka samu inda zaka zauna. Yana daga cikin ladabi na sauraro, kamar yadda Khatibul Baghdadi ya kawo a cikin littafinsa, ana so idan zaka saurari tafsiri, ka saya a inda zaka ringa ganin malamin da ke karantarwa, saboda lokaci da kake ganin sa yana daga cikin abin da yake ɗarsuwa a cikin zuciyar mutum. Shi yasa a cikin nau'ukan hadisai akwai abin da ake ce hadisul musalsal. Hadisul musalsal yana karfafar wannan ɓangare ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da mu, ya sa mana albarka a cikin wannan karatu da za mu gabata. Yana daga cikin ababe da ya kamata mu kiyaye shine mu kula da duk abin da zai bata mana wato ladaddakinmu, musamman a wannan wata mai alfarma da muka shigo. Duk abin da kasan zai iya bata maka lada, to ka yi takasansa da shi. Irin riya, irin hasada. Hasada zunubi ne mai cinye ladaddaki. Yana daga cikin abin da kuwa ake so mu yawaita shi a cikin wannan wata shine addu'a. Mu yawaita yin addu'a. Sanar ka yi ƙoƙari ka ga cewa duk abin da baka da shi a baya na kyawawar ɗabi'u, ka yi ƙoƙarin yin installing ɗinsa wa rayuwarka a wannan azumi ɗin kafin na ya fita. Wannan kuwa shine abin da hadisin Abu Hurairata wadda Imam Bukhari ya rawaito, Annabi ya ce: "Ragima anfu rajul dakhala alaihi Ramadan hatta kharaja wa lam yudkhilhu aljanna." Allah ya nika hanci, ya tirnika hanci mutumin da watan Ramadana har ya shigo ya fita bai yi aikin da za a gafarta masa ba. Saboda haka mu saya sayuwar mai daka mu ga cewa mun yi aiki da za mu sami ladarsa a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine jan hankali da nake da shi. Muna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya shigar da mu watan Ramadana, ya kuma karɓa mana ibadu da za mu gabatar a cikin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana kurakurenmu, ya girmama mana ladar da ke. Insha Allah ta'ala, a wannan tafsiri da za mu gabatar a wannan masallaci mai albarka, za mu fara tafsiri in Allah ya kai mu gobe, sa'annar kuma tafsirin za a ringa jinsa a kamar Federal Polytechnic FM na Federal Polytechnic, a Za su sa wannan program ɗin insha Allah ta'ala daga 11 zuwa 12 insha Allah. Tunda a cikin watan Ramadana lokaci ne wanda yake ana hira sosai. To ana za a iya sakawa, ana sakawa, za a saka ne insha Allah daga ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 12 na dare. A zuwa watakila wasu gidajen rediyo za mu samu karin inda za a saka, amma wannan na Darul Hadis insha Allah ta'ala Federal Polytechnic Mubi su ne za su saka wannan program ɗin. Tafsiri da za mu gabatar a nan Imam Malik, shi kuwa insha Allah ta'ala za a saka a NAS ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 10:30 ko zuwa 11 insha Allah ta'ala, kamar yadda sanarwar ya zo a gare mu. Sanar Amana, duk da ɗazu na ga sun kira ni, amma ba mu samu time da za su sa program ɗin ba tukunna, sai zuwa ko gobe ko jibi insha Allah ta'ala. Idan aka sai da lokaci da za a sa, to za mu ba da wannan sanarwar insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Kuma muna cikin Suratul Isra ne, mun yi zama guda 11 ko mun yi zama 12, zama guda 11. Za mu tashi akan majalisi na 12 insha Allah ta'ala. Za mu tashi kuma daga kan aya ta 90 ne idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sawaita mana rayuwarmu. Ina ganin lokaci da aka bayar, kamar ɗazu Alhaji Ibrahim ya ba da sanarwa ko? So lokuta da za mu yi karatu zai kasance daga ƙarfe 8 da minti 40 ko? 8 da minti 40 zuwa ƙarfe 9:30 insha Allah ta'ala. 8 da minti 40 zuwa ƙarfe 9:30. Wala Allah in mun samu tambayoyi, to tambaya ya ɗauki minti 10, ya zame awa 1 ne cif in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so za mu ringa yin karatu, ba zai wuce wannan lokacin ba insha Allah. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace duniya da lahira. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.